بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 6 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2018, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 158 tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai ɗan uwa Alhaji Ado da muke tare da shi nan ko da yaushe da sauran majalisai da muke yi na karatu, yana samu yana hallara. Za a yi masa aiki jibi, don haka yana buƙatar addu'ar mu. Allah subhanahu wataala ya sa a yi adace, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya sa kafara ne. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu albishir suna kuma masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi, ya kuma saukar musu da littafi ko kuma littattafai da gaskiya Domin yayi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Ba wasu ba ne suka yi saɓani a cikinsa sai waɗannan da aka ba su shi bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Fahada Allahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqq bi'iznih, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani game da abin da suka yi saɓani a kansa da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarkinsa madaidaici. Wannan aya mun fara fassarar ta mako biyu da suka wuce, inda muka tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wata'ala, wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu. Ba wasu ne suka yi saɓani a cikin littattafan da Allah ya saukar wa annabawa ba, illa allazina utuhu, sai waɗannan da aka ba su littafin, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan kuma hujjoji bayyanannu sun zo musu, baghyan bainahum, dan zalunci tsakaninsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci ni'imar da yawa wato mutane, babban ni'imar da ya musu, yayi wa ahlul kitab, ya saukar musu da littattafai, ya aiko musu da annabawa da yawa, wanda wannan ni'imar ya kamata ta sa su su zama masu haɗin kai, su sa kalmar su ta zama ɗaya, ta sa su zama mutane ne masu son gaskiya, domin gashi gaskiyar ta zo musu, an saukar musu da littattafai, littattafan nan kuma sun yi musu bayanin gaskiya dalla dalla, daki daki, yadda kowa zai fahimce ta. To ya kamata waɗannan dalilai masu yankan shakku su hana su saɓani a tsakaninsu, su sa su tsaya su haɗa kansu akan gaskiya. To amma maimakon haka sai suka ɓace ɓata mai nisa, suka sassaɓa a tsakaninsu, suka saki gaskiya, suka koma rigingimu a tsakaninsu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad atayna Musa alkitab fakhtulifa fi. An ba wa Musa littafi sai aka yi saɓani a cikinsa, wato aka yi saɓani a cikin wannan ainihin littafi da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa. Ya kasance da yawa daga cikin mabiyansa sun kauce wa hanyar Allah subhanahu wata'ala, duk kuwa da cewa hanyar nan ga ta nan baro-baro, kamata yi kawai a ce bi za su yi. Wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa aiko manzanni babban manufarsa shine fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske, fitar da su daga cikin bata zuwa ga shiriya. Manzanni sun zo sun kuma isar da wannan saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi, wanda aka samu wasu sun bi su, sun tsaya sun bi hanyar da suka nuna musu, sun tsira, wasu kuma suka taɓi, wasu kuma suka ci gaba da zama a cikin batansu, suka iya da su bi annabawa. Don haka aiko manzanni babban hadafinsa shine tabbatar da gaskiya da kuma rushe ƙarya. To bayan wucewar annabawan sai ya kasance mabiyansu waɗanda suka ce sun yarda da abin da annabawan suka zo da su, sai zama da kuma a junansu sun dawo suna cin dunduniyar juna, suna sassaɓa wa juna, suna rarrabuwa a cikin shari'ar da annabawan suka zo da ita. Kowa yana yi mata fassarar da ya ga dama. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuni ne zuwa ga yadda ɗan adam yake sakin layi da wurwuri, tare da wato ba tare da jimawa ba. Ga annabawa sun zo, da zarar annabawa suka tafi sai kaga babu jimawa an samu wasu sun saki hanya. Da sun ce sun bi, amma annabawa suna tafiya sai kuma kaga mutane sun kuma koma, wasu sun koma cikin barnar da suke kai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana komawa ga Allah, aka samu wani ɓangare na wasu suka yi ridda, wasu suka bi wani annabin ƙarya Musailama ko al-Aswad al-Ansi, wasu suka ce su ba za su ba da zakka ga Sayyidina Abubakar ba, su annabi suka sani tunda yanzu baya duniya, saboda haka babu wani wanda ya sai ya matsa musu su bashi zakka. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam na barin duniya, waɗannan mutane suka fara bayyana. To kaga akwai abin mamaki, ya kamata bayan hujjoji da suka zo da ayoyin Allah subhanahu wataala da ya saukar bayyanannu, ya kamata a ce mutane sun tsaya akan wannan shiriya ba su kaucewa hanya ba. To amma a shedan tunda ya riga ya alkawari kuma ba haƙuri zai yi ba, ba zai ƙyale ba, ya yi rantsuwa cewa zai ta bin diddigin ɗan adam, ba zai tafi ta shi kaɗai ba sai ya tafi da gayyarsa. Allah kuma ya bashi wannan ikon, ya bashi wannan daman, Ya togace ‘yan kaɗan daga cikin bayansa, ya ce waɗannan baka da iko a kansa, amma sauran za ka iya samun nasara a kansu, kuma da kai da su duka zan tarkata ku cika jahannama da la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da kai da mabiyanka duka zan cika jahannama da ku. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bashi wannan dama. To a nan Ubangiji yana gaya mana cewa banu Isra'il, ahlul kitab, su ne al'ummar da aka fi, wato suka fi kowa samun shari'a, musamman ma banu Isra'il, musamman Yahudu. Allah subhanahu wataala ya aiko musu Annabi Musa alaihi salam, ya ba shi cikakkiyar shari'a wacce ta shafi dukkan wani ɓangare na rayuwar ɗan adam. To amma kuma su suka fi kowa kaucewa hanyar Allah subhanahu wataala. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake mamakin irin ɗabi'ar waɗannan mutane. Amma Allah subhanahu wataala baya barin al'amari ya tafi a haka. Ta gaskiya koyaushe idan wasu suka kauce mata, to Ubangiji subhanahu wataala zai kuma tare da wasu waɗanda za su ci gaba da riƙe wannan gaskiyar, su ci gaba da tsayawa a kanta. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zo yana bayanin abin da waɗancan suke ta saɓani a kansa, da gaskiyar da waɗancan suka yi ta ɓoyewa, da ainihin maganganun annabawan da suka yi ta jirkita su, suka yi ta canza musu fassara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani wanda ya zo da gaskiya, ya yi bayanin komai filla filla, daki daki. Saboda haka abin da Ahlul kitabi suka yi ta jayayya a kansa, musamman sha'anin Annabi Isa alaihi salam, da Yahudawa suka ƙaryata shi, suka ce ba su yarda annabin Allah ba ne, suka jefe shi cewa ɗan zina ne, mahaifiyarsa mazinaciya ce, suka yi miyagun maganganu akan Annabi Isa alaihi salam. Su kuma Nasara suka zo suka ɗauki Annabi Isa suka kai shi matsayin Allah. Wasu suka ce ɗan Allah ne, wasu suka ce shi ne Allah, wasu suka ce su uku ne suka zama Allah. To waɗancan suka yi wato zurfafa wajen nuna ƙiyayyarsu ga Annabi Musa Isa alaihi salam, har ta kai ga sun jefe shi da abin da suka jefe shi da shi. Waɗannan kuma suka zurfafa ƙaunarsu da soyayyarsu ga Annabi Isa alaihi salam, har ta kai suka kai shi ga matsayin Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani da musulunci da shiriyar gaskiya, wanda ya zo ya nuna cewa duka ɓangarorin biyu ba akan gaskiya suke ba. Da waɗanda suke ganin Annabi Isa ba annabin Allah ba ne, suke jifan shi da miyagun kalmomi, waɗannan ɓatattu ne. Hakanan su ma waɗanda suke ganin Annabi Isa alaihi salam Allah ne, ko ɗan Allah ne, ko ɗayan uku ne, su ma waɗannan ɓatattu ne. Don haka al'ummar musulmi waɗanda suka yarda da cewa Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma an haife shi ba tare da uba ba, ruhi ne daga Allah subhanahu wata'ala, kalma ce ta Ubangiji, kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusuli, suka bashi matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, shi da mahaifiyarsa, ba su yi azarbaɓi ba, ba su ɗaga shi matsayi zuwa ga matsayin Allah ba, ba su kuma tauye masa matsayi iri yadda Yahuda suka yi ba, suka zama tsaka-tsaki. Sai ya zama da waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar da su zuwa ga abin da waɗancan suke ta saɓani a kansa. Fa hadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani game da abin da waɗancan suka yi saɓani a kansa da izininsa. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ayar ya yi bayanin daga cikin abin da ya jawo sassaɓawa da kakkaucewa hanya, wato al-baghyu, ce baghyan bainahum, wato abin da ya jawo suka riƙa sassaɓawa, suka riƙa kaucewa hanyar Allah, akwai zalunci, wanda zalunci ne ya ƙunshi hassada. Shi yasa wasu malamai suke fassara al-baghyu da al-hasad, wato akwai zalunci, zaluncin da ya ƙunshi hassada da keta da wato kin alkhairi ga wani. Wannan yana ɗaya daga cikin asbab na kaucewar ɗan adam daga kan tafarkin gaskiya, wato hassada da baƙin ciki da ƙyashi. To yana ganin cewa ta yaya za a yi cewa ne yana da abin da shi baya da shi, ko Allah ya fifita wani a kansa, ko a ce gaskiya ta bayyana ne ta hannun wani ba ta hannunsa ba, ko ta hannun malamin su wani ba ta hannun malamin su ba. To wannan yakan jawo wato mutane su ƙi gaskiya, su guje ta.
Ko kuma a'a, kawai ƙoƙarin ya ga cewa ya zalunci wani, to sai danna gaskiyar da take ba ma wancan haƙƙi domin shi kuma ya zalunce shi. Saboda haka da zalunci da hassada da ƙeta tana daga cikin abubuwan da suka jawo aka riƙa canza shari'ar Allah subhanahu wataala, wato Banu Isra'il, Ahlul kitabi, suka riƙa canza shari'ar Allah subhanahu wataala, suka ƙi amincewa da gaskiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ita. Ga ta kuwa sun karanta ta ƙarara a cikin littattafansu, sun ga hujjoji bayyanannu tabbatattu da suke tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka rayu da shi sun ga alamu masu yawa waɗanda suke nuna tabbas shi manzon Allah ne, ba kuma ƙarya yake wa Allah ba. Abinda yake faɗa musu wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Sun ga alamu, sun ga hujjoji daga rayuwarsa ma kansa. Amma duk da haka sai ƙin gaskiya da kuma wato hassada sai ta sa suka take wannan gaskiyar, suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu'minai, fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqq bi izni. Sai Allah ya shiryar da mu'minai game da abin da waɗannan suka yi saɓani a kansa da izininsa, ya nuna musu abin da yake shine hanyar gaskiya, suka zan sun karɓi wannan hanyar gaskiya, sun yi riko da ita, sun kuma tafi a kanta ba tare da sun kauce mata ba. Daga cikin irin abin da Allah subhanahu wataala ya shirya da wannan al'umma a kansa na gaskiya akwai sha'anin ranar Juma'a, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama. An ba wa Ahlul kitabi ko al'ummomin da suka gabata zaɓi, sai ya kasance Yahudu sun zaɓi Asabar, su kuma ya Nasara suka zaɓi Lahadi. Allah subhanahu wataala ya shirya da wani al'umma zuwa ga Aljuma'a, da ita ce ranar da tafi kowace albarka, ita ce ranar da Allah subhanahu wataala ya fara halitta a cikinta. Cikinta Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salam, a cikinta alkiyama za ta tsaya, a cikinta Allah subhanahu wataala ya sanya wata sa'a da babu wani bawa da zai dace da wannan sa'ar, yana roƙon Allah subhanahu wataala a cikinta face Allah ya ansa masa. Ita ce sa'ar bayan, wato bayan la'asar a ranar Juma'a. To ranar Juma'a tana da falala da yawa da yawan gaske, wanda su waɗancan al'ummomi sai zamana sun bi son zuciya, sai suka kauce ma wannan rana, sai Allah bai ba su dace ba, sai ba su zaɓe ta ba. Waɗannan suka zaɓi Asabar, waɗancan suka zaɓi Lahadi, musulmi kuma sai suka zaɓi Juma'a. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya gabatar da su akan waɗancan. Kaga ga su dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka zo daga baya, amma kuma sai gashi su ne a farko, domin Juma'a suke zuwa, sannan Asabar, sannan Lahadi. Domin wannan ya nuna cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam koda sun zo daga baya, su ne a gaba, su ne a gaba, koda kuwa a lokaci, a zamani su suka zo daga ƙarshe. To amma al'ummomi za su zan su suke bi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa mu ne na ƙarshe, amma kuma mu ne na farko, al'ummomi gaba ɗaya masu bi ne gare mu. Allah ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi kira ga ɗaukakin halitta gaba ɗaya akan su zo su bi hanya madaidaiciya. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna wa kowa da kowa hanyar da ta kamata ya bi, sai dai ya ba wa kuma kowa zaɓi, ko ya bi nan ko ya bi can. Allah subhanahu wataala cewa hadainahu najdain, mun shiryar da shi hanyoyi biyu, imma shakiran wa imma kafura, inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji ya ba shi dama ya zaɓi wannan ko ya zaɓi wancan. Idan mutum ya nufi shiriya, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ba shi wannan damar ta yabi shiriya din. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wanda kuma ya zabi ya bace, ya kama wadda hanyar da ba ita ce ba, shi ba Ubangiji subhanahu wataala ba zai tirsasa masa ya dawo ba, sai ya bashi wannan damar. Wannan shine qanunul ibtila, wato kanuni na jarraba da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam, ya dora dan adam a kansa, wanda bai dora duk wata halitta ba in banda dan adam da mutum da aljan, Su aka ɗora akan wannan kanun na ibtila. Mala'iku ba sa ciki, dabbobi, tsuntsaye da sauran halittu, duk waɗannan sun zaɓi cewa su za su tafi ne akan ɗa'a kai tsaye ba tare da an ba su wannan zaɓi ba. Wato kada a ba su wata dama ta su yi nan ko su yi nan. Wannan damar da za a sakar wa mutum ita ce za ta sa shi ya zaɓi abin da ba shi ne daidai ba saboda wani abu na son zuciya. Amma in daman can ba a ba shi wata dama ba, to kaga anan baya cewa yayi jarinta. Don jarinta shine ga wannan hanya wacce aka baka dama ka bi, ga wasu abubuwa da za su ta jan hankalinka, amma ka ƙibinta, ka bi waccan ɗin da ake ganin kamar ba ita ce za a ji daɗi ba, kuma alhalin ita ce ta daɗin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa huffatil bi huffatil naru bi shahawat, huffatil jannatu bil makarih, wa huffatil naru bi shahawat. An zagaye aljanna da abubuwa wanda ba wato ba masu daɗi ba, wasu ababen ƙi su suka kewaye aljanna, saboda rai baya son su. Sannan ita kuma wuta sai aka kewaye ta da abubuwan sha'awa, abubuwan da rai yake so, yake wato kwaɗayi. Saboda haka kuda wajen kwaɗayi sai ya mutu. To kaga inda babu wannan, a ce kawai ɗan adam miƙe kawai Allah ya yi shi abu ɗaya ne, kamar yadda kake numfashi ya ta zama haka shirya take a wajensa. To ai ba za a gane cewa wane ne ya yi yaƙi ya yaƙi zuciyarsa, wane ne za a ce ya zama jarumi ba. Ba za a gano jarumi a nan ba, babu jarrabawa. To amma a baka wasu abubuwa guda biyu waɗanda za su riƙa fusgarka, amma ka yi fafutuka, ka yi gumurzu har ka ga ka murƙushe wanda da ba a so, ka bi wanda ake so ɗin. Babu shakka a nan ne mutum ya cancanci yabo. A ce bin shari'a da a ce bin shari'a da bin gaskiya a wajenmu daidai take da numfashin da muke yi misali. Kaga numfashinka wani abu ne da baka da ikhtiyar a ciki, ba zaɓinka ba ne. In ka ce ma ba za ka yi ba sai ka ƙi ɗin a gani. So kana abu ne wanda yake zuwa ɗabi'atan, ba wani wahala kake sha ba, daɗi ma kake ji in kai, kuma shi ɗin yin sama ne zaman ka lafiya. To da ce haka shari'a take, to ba za a gane waye mai ƙoƙari ba, waye wanda yake mai san Allah, mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a gane ba. Ba za a gane ba. Inda a ce san manzon Allah kamar shan ruwa ne, ba za a gane mai san annabi na gaskiya ba, tunda kowa ma zai sha. Saboda haka wanda baka zaton yana san annabin zai ga ya zuwa sha. To kaga ba ka gane ba. Amma da aka ce bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bi sunna wato sak, shine san annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga anan ne sai nan gizo yake saka. Saboda haka sai wasu suka ki bin wannan, sai suka je suka kirkiri wasu abubuwa suke ganin shine san manzon Allah, saboda wanda ya daidai da san zuciyarsu. To kaga anan ne za a iya ganewa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa dan adam wannan damammaki guda biyu don ya zama ya hukunta shi da qanunul ibtila, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarraba ku ya ga waye zai fi kyautata aikinsa. Saboda haka sai a sako maka abubuwa gashi na wanda ranka yake so, a ido zaka ganin wasu kyale-kyale ne da zaka ji daɗi, to amma kuma anan azabar take. To sai a ga cewa zaka zaɓi abin da Allah ya zaɓa maka ko ko a'a zaka fifita abin da zuciyarka take so. To idan mutum ya bi abin da Allah ya zaɓa masa, to shikenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan damar. Shine wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici, ya shiryar da shi shiriya ta da'awa da shiriya ta tawfiki. Ubangiji ya shiryar da shi ta hanyar ya aiko masa da annabawa waɗanda za su yi masa bayani, da saukan masa da littattafai waɗanda za su yi masa bayanin gaskiya ɗin, ya fahimce ta ba tare da samun tangarɗa ba. Sannan kuma ya shirya da shi ta hanyar ba shi taufiki gwamnakatar, wato ya sa shi zuciyarsa ta karɓi wannan gaskiyar. To wannan tsayar da hujja ce Ubangiji subhanahu wataala yake bawansa. Saboda haka a lahira dan adam ba zai ce wa Allah subhanahu wataala ba ja'ana min bashirin wala nazir, ce babu wani mai gargaɗi ko mai bushara ko mai gargaɗi da ya zo mana, wato babu wani manzo da ya zo mana. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala da adalcinsa da falalarsa ya shiryar da wanda ya ga dama, da adalcinsa kuma ya batar da wanda ya ga dama. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici.
A hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, yake cewa na tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin bi ayyi shay'in kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu idza qama min al-layl. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi tsayuwar dare, da me yake buɗe sallarsa? To menene mabudin sallarsa? Take tambayar Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai ta ce da shi kana idza qama min al-layl iftataha salatahu Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace da shi ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake buɗe sallarsa da shi, yakan ce ya Allah ubangijin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, wanda ya kagi halittar sammai da ƙasa, masanin gaibi, masanin ɓoye da sarari, anta tahkumu baina ibadika fi makhtalafu fi, kai ne mai hukunci tsakanin bayinka game da abin da suke saɓani a kansa. Fi ma kanu fihi yakhtalifun ihdini li makhtalifa fihi min alhaqq bi idhnik, ka shiryar da ni zuwa ga abin da suka yi saɓani a kansa na gaskiya da izininka. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, domin lalle kai kana shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, duk da zaɓin da Allah subhanahu wataala ya masa da fifita shi da yayi akan halittu gaba ɗaya, kuma ya sanar da shi wannan fifikon, ba wani abu ne da annabi bai san da shi ba. Annabi ya san da wannan cewa shi ne yafi kowa cikin halittar Allah, da ya fito ya faɗa kowa ya ji, ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhr, ana sayyidul khalq, ce ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam ba kuma fariya nake ba. Wannan matsayi ne da Allah ya masa kuma yake faɗa saboda zantar da ni'imar Allah subhanahu wataala. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To duk da ya samu wannan, amma sai yake yi wannan addu'ar akan cewa Allah subhanahu wataala ya nuna masa gaskiya cikin duk abin da aka yi saɓani a kansa. Duk wani abin da ake da saɓani, wasu ce kaza, wasu ce kaza, annabi yana addu'a Allah ya nuna masa abin da yake gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba bin wani abin da yake ba gaskiya ba. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Babu wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba bi, ya taba aikatawa na san zuciya ko na kaucewa hanyar Allah yana sani, babu shi. Amma duk da haka gashi dai yana addu'a cewa Allah ya shiryar da shi. Wannan ba komai yake nuna mana ba illa karantarwa cewa ba ka da uzuri dan kawai ana saɓani akan abubuwa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kawai ka shi to shi kai shikenan, ko ka ce ka bar musulunci duka, ko ka ce a'a kawai bari kawai kai kowanne ma, ka ce ko kowanne ma kawai kai, tunda dai har wannan ma an ce wasu malamai sun ce, wannan ma an ce wasu malamai sun ce, to bari in zaɓi abin da nake so. To in haka ne kaga ya zama na wato babu fifita gaskiya kenan. Yanzu a nan kana bin abin da zuciyarka ne take so, ba abin da ita gaskiya take so ba. Inda abin da gaskiya take so ne, sai ka yi ƙoƙarin a tantance maka menene gaskiyar. Ko da an gaya maka cewa an ce, an ce, an ce, sai ka ce to wanne ne annabi ya ce, ko wanne ne ya fi kusa da abin da annabi ya ce. Abin da ya kamata ka nema kenan, kuma ka roƙi Allah, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idni innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Annabi yana yin wannan dai ya nuna mana cewa saɓani da za a samu ba shi yake nuna cewa kuma kowa ya zaɓi abin da yake so yayi ba. Shikenan a cewa mutane ai shikenan fahimta fuska, shikenan kuma kowa ya zaɓi kawai abin da ya ga dama ya je yayi. Wannan babu shi a shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci gaskiya ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce. Tana yi wa mutum ya santa, tana yi wa ta ɓace masa, tana yi wa ya santa ya ƙibi da gangan, tana yi wa kuma ya jahilce ta saboda haka ya bi wata hanyar da ba ita ba. Duk wannan akwai shi, amma gaskiyar dai guda ɗaya ce. Wannan shine abin da al-Imam Shatibi alaihi rahmatullah a cikin littafinsa al-Muwafaqat, littafinsa wanda yake ba na biyunsa a maudu'insa a babinsa, a ciki yayi magana akan wato mas'alar cewa shari'a, wato yana shari'a ta musulunci dukkaninta tana komawa zuwa ga ƙauli ɗaya ne.
Zuwa ga magana guda ɗaya ce, sawa'un abin da ya shafi furu'a ko abin da ya shafi usul, abin da ya shafi aqida ko abin da ya shafi ibadat da mu'amalat. Yace wa in kathura al-khilaf, ko da kuwa saɓani ya yawaita a ciki, ko da an samu saɓani mai yawa, wannan ya ce, wancan ya ce, wancan ya ce, ya ce ash-shari'atu kulluha tarji'u ila qawlin wahid. Shari'a tana komawa ne zuwa ga magana ɗaya tak a cikin furu'inta. Yace kama annaha fi usuliha kadhalik, kamar yadda a cikin usul abin da ya shafi aqida haka take, magana ɗaya ce tak. Wala yasluhu fiha ghairu zalika, ba kuma abin da ya dace da shari'a illa ka ce magana ɗaya ce tak, ba baki biyu ba take. Yace akwai dalilai da yawa da suke nuna haka. Yace akwai dalilai daga Alqur'ani. Ya kawo fadar Allah subhanahu wataala da yake cewa walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Cewa mutane ba za su tsaya su yi tintintini akan Alqur'ani ba, da a ce wani abu ne da ba daga Allah yake ba, da magana ce da ba daga Allah take ba, da an samu saɓani mai yawa a cikinta. Yace don haka a nan Allah subhanahu wataala ya kore samun sassabawa a cikin maganar Allah, domin walau kana, ya ce falau kana fihi ma yaqtadi qawlayn mukhtalifayn, da a ce a cikin shari'a ko a cikin Alqur'ani akwai abin da zai zama yana hukunta maganganu biyu masu hannun riga, wato wannan tayi nan, wannan tayi nan, wanda ba su haɗu ba. Yace to da maganar Allah a nan da ya ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da bata zama gaskiya ba. To kuma Allah zai yi magana wani ya ce ba gaskiya bace? Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Allah ya nuna cewa maganarsa da shari'arsa da ya tabbatar a cikin Alkur'ani ba ta cin karo da juna, ba ta cin karo da juna, nan a ce eh, can a ce a'a, kuma duk ya zan a lokaci guda ana buƙatar mutum yayi, babu wannan. Ce inda an samu wannan kuma a ce duk shari'ar Allah ce, to da wannan maganar da Allah ya sa ta zan ba gaskiya ba. Yace Alqur'ani yana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ce in kuna jayayya akan wani abu, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa, wato kuma yadda shi zuwa ga Alqur'ani ko kuma yadda shi zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ce to wannan ayar karara tana bayanin abin da za ku yi don ku rushe, don ku kawar da saɓani, kawar da jayayya. Saboda haka ashe kaga Allah subhanahu wataala a nan yana nufin cewa idan aka koma ga Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za a samu shari'a ɗaya wanda kowa zai dawo kanta, kuma wannan shine zai kawar da jayayya, zai kawar da saɓani. Ubangiji bai ce a koma ga Allah da manzansa ba sai dan a kawar da sabanin, ba dan a tabbatar da sabanin ba. Ce farudduhu ila Allah war rasul, ba yana nufin shikenan ka koma Alqur'ani ka ci gaba da zama, kai ma ka koma ga Alqur'ani ka ci gaba da zama akan naka ba. An ce ku koma zuwa ga Alqur'ani ne dan wannan jayayyar da kuke yi ta zo ƙarshe. Ta yaya za a yi jayayya ta zo ƙarshe? Shine ku haɗu akan abu ɗaya. Zai yi jayayya ta zo ƙarshe, ka koma Alqur'ani, na koma Alqur'ani, amma kowa ya ci gaba da zama a nashi. Ina jayayya ta zo ƙarshe? Ba ta zo ƙarshe ba. Dan kai ba za ka yi shiru ba, ni ma kuma ba zan yi shiru ba. To kaga ashe in ana son a zama an kawo ƙarshen jayayya, shine ya zama na an amince da magana guda ɗaya. To shine yake cewa Allah ya ce a koma zuwa ga littafinsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama dan a kawo ƙarshen jayayya. Yace wala yartafi'u al-khilafu illa birruju' ila shay'in wahid. Bai wa a samu jayayya ta tafi a kawar da ita sai an koma kan abu guda ɗaya. Idan na zama an ci gaba da zama akan kowa ya ci gaba da zama akan nashi, ya ce to wannan ba a kawar da jayayya ba. Haka nan Allah yana cewa wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kada ku zan kamar waɗanda suka rarrabu, suka sassaba bayan hujjoji bayyananu sun zo musu. Albayyinatu shine shari'a, tace shari'ar Allah. Da a ce wato shari'ar Allah ba tana rushe wani saɓani ba ne, da a ce shari'ar Allah tana nufin tabbatar da saɓani ne, to da zai zama suna da uzuri kenan. Ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, a ce sabanin ake nufi a nan, to meye laifin su kenan da suka rarraba? Ashe da rarrabar da suka yi sun yi ta akan shari'a ne. Ashe da aka ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ana nufin bayan abin da zai hada kansu guda ɗaya ya zo, amma suka ci gaba da zama a rarrabe. Ashe kaga rarrabuwar ba ita ce Abinda ake buƙata ba. Kuma wannan yana nuna maka cewa ita shari'a haɗawa ta zo ta yi, ba rabawa ta zo ta yi ba. Ta samu an rarrabu, ta zo don ta haɗa mutane su zan sun haɗu akan abu guda ɗaya. Haka nan Allah yana cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman, kuma lalle wannan ita ce hanya ta, shine tafarki na miƙaƙƙi, fattabi'uhu, dan haka ku bi shi, wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku daga hanyar, sai su raba ku da hanyar Allah. Kaga ashe hanyar Allah guda ɗaya ce. Dukkan wasu hanyoyi daban-daban waɗanda suka saba ma wannan hanya guda ɗaya ba za su zama ita ba, za su zama wani abu ne daban. Ashe bin hanyar Allah shine a haɗu akan abu guda ɗaya, ita ce gaskiyar, a kauce wa rarrabuwa. Wannan rarrabuwar kuma ita ce abinda shari'a take ainihin yaƙa. Saboda haka anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa bin wasu hanyoyi da suka saba wa hanyar Allah subhanahu wata'ala su suke kawo rarrabuwa, ba su kawo haɗin kai ba. Saboda haka in ana so a haɗa kai, sai an haɗa kalma guda akan kalma guda, tauhidul kalima, wani abin qabla kalimatu, abin kalimatu tauhid qabla tauhidul kalima. Sai an zama an haɗu akan kalmar tauhidi, nan ne kuma kalma za ta haɗu guda guda. Sannan sai an yarda cewa madogara guda ɗaya, wato madogarar shari'a, wani abu ne sananne guda ɗaya, shine Alkur'ani da sunna da abin da al'umma ta musulmi suka yi ijma'i a kansa. Duk wani abu zai biyo bayan waɗannan ne. Duk wani abu kuma da zai ci karo da waɗannan usul guda uku, to ba zai samu gindin zama ba, abu ne da ya kamata a yaƙe shi. Saboda haka hanyar Allah guda ɗaya ce. Shatibi yake cewa wannan ayat tana nuna cewa anna tariq al-haqq wahid, yace wa zalika amun fi jumlati shari'ati wa tafasiliha. Wannan ya nuna cewa shari'ar Allah ɗaya ce kuma a duka shari'a, da abin da yake jumillarta da abin da yake filla filla, daki daki ɗinta, wato da abin da ya shafi usul da abin da ya shafi furu, shari'ar Allah ɗaya ce. Sannan Imamu Shatibi ya kuma kawo wannan ayar da muke tafsiri a cikinta, kana nasu ummatan wahida فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه هزوا قرشي. Yace wala yakunu hakiman bainahum illa ma'a kaunihi qawlan wahidan faslan bainal mukhtalifina. Ce Alqur'ani ba zai zama mai hukunci tsakanin mutane ba, ko littafin da Allah ya saukar ba zai zama mai yin hukunci tsakanin mutane ba, sai in ya zama kauli ne guda ɗaya wanda zai iya raba gaddama tsakanin mutanen da suke husuma ko suke sassabawa a tsakaninsu. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka, har zuwa fadarsa wala tatafarraqu fihi. Allah ya shar'anta muku addini, addinin da ya wasiyarsa zuwa ga Annabi Nuhu, ya yi wahayinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Ibrahim da Musa da Isa, an aqimu ad-din wala tatafarraqu fi, cewa ku tsayar da addini, ku bi addini hanyar da take miƙaƙƙiya, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarrabu a cikin sa. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa, Allah subhanahu wataala kuma ya ambaci Banu Isra'ila, ya faɗi yadda suka rarraba, sannan ya gargaɗi wannan al'umma kan cewa kas su zamo su ma kamar yadda Banu Isra'ila suka yi wa addinin ayaga, suka rarraba, suka shiga soye-soyen zuciya, malaman suka riƙa halattawa da son zuciya, su haramta da son zuciya, abinda ransu yake so su halatta shi, abinda ba sa so su haramta shi. To ko musulmi ka ku yi wannan. Allah ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Su ahlul kitabi ba su rarraba ba sai bayan ilimi ya zo musu, ba dan komai ba dan zalunci da ke tsakaninsu. Ce to kaga wannan ma yana nuna cewa al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ta dunkule, ta haɗu akan shari'a guda ɗaya, kuma ta yadda cewa ƙauli guda ɗaya shine gaskiya, ba zai zama maganganu daban-daban daban-daban dukkaninsu kuma su zama gaskiya ba. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yace wannan ya faru saboda Allah subhanahu wataala ya saukar da littafin sa da gaskiya. Waɗanda suka sassaba a cikin littafi ko dangane littafi suna cikin saɓani mai yawa. Malai ce ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun nuna sukan rarrabuwa da sassaɓawa Da yawa addini a yaga, da kuma yin umarni da a koma zuwa ga shari'a. Ce ayoyi ne masu yawa, dukkaninsu kuma dalilai ne na yankan hujja, wato na yankan shakka, waɗanda suke tabbatar da cewa ita shari'a, shari'ar Allah ɗaya ce, babu saɓani a cikinta, kuma madogararta ko maɓuɓɓugarta guda ɗaya ce, kuma maganarta ɗaya ce. Ya kawo mara maganar Almuzani, almajirin Imam Shafi'i, wanda a cikin muktasar ɗinsa yake cewa zamma Allahu ikhtilafa wa amara indahu bir ruju' ila alkitabi was sunnah. Ce Allah subhanahu wata'ala ya soki sassabani, ya kuma ce idan aka samu saɓani, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, to a koma ga alqur'ani ga sunna. Ayoyin da muka gabatar ko da ya ambato mana, dukkaninsu suna tabbatar da wannan magana ta Al-Muzani rahimahullah. Shatibi ya ce to da a ce sassabawar addini ita ce addinin Allah, to Allah ba zai soke ta ba. Da a ce sassabawar wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza shine addinin, ce kowa ya je yayi nashi, addinin Allah yayi, to da Allah bai soki sassabawar ba. Da kuma a ce sabanin jayayyar shine hukuncin Allah, to Ubangiji subhanahu wataala kuma zai ce a koma zuwa ga sunna, kitabu was sunna, dan a raba jayayya ba. Dan jayayyar ita kanta tana daga cikin hukuncin Allah, kaga bai kamata a ce kuma an koma ga littafi da sunna don a raba wannan jayayyar ba. To ce wannan dalili na farko kenan. Ce dalili na biyu, ya ce malamai na shari'a, ɗaukakin malaman shari'a sun tabbatar da cewa a cikin Alƙur'ani da sunna akwai abin da ake nufi ake cewa an-nasikh wal mansukh. Akwai dalilin da ya shafe wani, akwai wanda aka shafe, akwai wanda ya shafewar. Wanda ya shafe shi ake cewa an-nasikh, wanda kuma aka shafe shine al-mansukh. Yace kusan malaman shari'a sun yarda da wannan, cewa akwai wannan, kuma har ma a cikin maganganun su an yi ta samun cewa suna gargaɗi kan cewa kada mutum ya riƙa kankan ba yana magana akan sha'anin shari'a ba tare da ya san nasikh wal mansukh ba, bai san wane dalili ne shafaffe ba, wanne ne kuma aka shafe, wanne ne ya shafe, wanne ne aka shafe. Suna gargaɗi akan kada mutum yayi wannan, ko kai ya jahilci wannan, ko kada ya ɗauki abin da zai riƙa fada cikin kuskure. Yace kuma su an-nasikh wal mansukh dalilai guda biyu da ɗaya ya shafa ɗaya, tabbas dalilai ne waɗanda suke sun saba wa juna, wato wannan ya tabbatar, wancan ya kore, ba za su haɗu ba. Shi yasa sai aka kirawo ɗaya nasikh, ɗaya kuma aka kira shi mansukh. Tunda inda a ce za su haɗu, da a ce suna tafiya kan abu guda ne, to da ai kaga babu maganar nasikh wal mansukh, da ba za a ce ɗaya ya shafa ɗaya ba. In har kuma za a ce ɗaya ya shafa ɗaya, to dole a kawo wata hujja wacce take yanke tana tabbatar da haka. To da a ce kuma ita shari'a gaba ɗaya tana tafiya ne akan abu guda ɗaya, babu wato da a ce shari'a ba magana ɗaya ba ce, to da bai da wani amfani a tsaya ana ta bincike akan nasikh wal mansukh. In ya zama na shari'ar Allah dama haka take sassaɓawa, wannan zai iya cewa haramun, wannan zai iya cewa halal, kuma duk ya zama shari'ar Allah suka faɗa, kowanne ka bi shari'ar Allah. To da haka ne, to da dan mai malamai za su yi ta famar ƙoƙarin sai an ce ga nasikh, sai an ce ga al-mansukh. In an ga hadisai guda biyu, wannan ya ce ayi, wannan ya ce ka ayi, a ce duka shari'ar Allah ce, kayi kakkai. To kaga sai zama na tsayawa ana bincike akan nasikh wal mansukh bai da wani amfani. To haka nan sauran ka'idoji da malamai suka yi ittifaki a kansu na mu'amala da nusus, nassin alqur'ani ko nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su takhsisul umum, takhsisul am, nassi ya zo am, wato gamamme, a ce akwai wani abu da aka keɓance daga ciki. Allah ce hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya haramta muku mushi. Wasu nusus su zo su ce a banda mushen fara da mushen kifi, ko waddam jini, banda saifa, banda kuma hanta. Da a ce ita shari'a tana iya yin magana biyu mabambanta kuma duk su zama shari'a, to ba buƙatar sai an ta ƙoƙarin a ce wannan nasu, wannan am ne, wannan khas ne. Sai a ce kawai wannan kaulin kawai dukkan mushe haramun ne kawai, da ka farar da waye duka gaba ɗaya haramun ne. Wancan kaulin kuma ya ce an wa, shikenan sai ka bar shi, kowace shari'a ce. To amma malamai sai ba su yi haka ba. Haka nan da babin al-itlaq wa Wa taqyid al-mutlaq da muqayyad, wanda dai ɗaliban ilimi sun san wannan. To ashe kaga ya nuna cewa ashe ita shari'a tana komawa ne zuwa ga abu ɗaya. Shi yasa da ake ta ƙoƙarin a ga cewa in an samu wani nassi ya ci karo a zahirinsa da wani nassi, to a ɗebi ka'idar da za ta iya rarraba wannan karan don ya zama abu ɗaya ne. Inda a ce za su shari'a haka take kawai maganganu ne daban-daban, to duk wannan ɓata lokaci zai zama. Ya ce hujja ta uku, da a ce shari'a tana zuwa da maganganu waɗanda suke sassaɓa wa juna, kuma dai zan shari'ar Allah ce, to da ya zan akwai at-taklifu bima la yutaq, da kenan ana kallafa wa mutane abin da ba zai yiwu ba. Wanda mun san cewa cikin addu'ar da Allah subhanahu wataala ya ambaci mumine suna ya koya mumine su yi kuma ya ansa musu, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ya Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba, abin da ba zai yiwu ba, a ce kai abin da ba zai yiwu ba. Shari'a ba ta zo maka da wani abin da za a dora maka ba wanda ba zai yiwu. Duk abin da ya fita daga tsauƙinka to baya kanka, shari'a ta sauke maka shi. To inda a ce shari'a za ta zo da wasu maganganu masu cin karo da juna, masu hannun riga, kuma duk da zan shari'a ce, to da ya zan taklif ne bima la yutaq. Domin idan aka ce duk shari'a tana buƙatar ka da waɗannan abubuwa, kamar a ce abu ne guda ɗaya, shari'a tana neman ka da shi, tana neman ka yi, tana neman kuma ka bari. To ta yaya? Ana son ka yi kuma ana son ka bari, ka yi ka bari. Ai ba raba hankali, wanda ya fi ƙarfin raba hankali ma. To ko dai a ce ana buƙatar ka yi ɗaya ka bar ɗaya, ko a ce ana buƙatar ka yi su duka, ko ana buƙatar ka bar su duka. Duk a nan ba wanda zai yi a ce ka yi ɗaya ka yi su duka, ba zai yiwu ba. Tunda ba zai yiwu a ce if Allah taf'al lokaci guda, a ce zauna tashi, a ce zauna tashi lokaci guda. To kaga kai ya za ka yi a ce in baka yi zauna tashi ba, ni da kai ne. To sai dai ka yi masa abin da za ka yi masa, dan dai ko dai ya zauna bai tashi ba, ko ya tashi bai zauna ba. To shari'a ba ta zuwa da irin wannan. Dole ne zai zama akwai wani abu guda ɗaya wanda shine shari'a za ta buƙace ka da shi. Ashe kaga dole shari'a ta kasance kauli ne guda ɗaya, ba aqwal daban-daban ba. Malaman usul, wanda shi dalilinsa na huɗu, ya ce duk malaman usul wanda suka karanci usulul fiqh sun haɗu da usulul hadith da usulul fiqh, sun haɗu akan cewa ana tarjihi tsakanin, wato ana rinjayar da wani dalili akan wani in sun yi saɓani. Akwai tarjihi bainal adilla al muta'arida. In an samu dalilai biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to kuma sun ci karo da juna, to malamai sun yi haɗu akan cewa dole a duba dalilan na aga wanne ya fi ƙarfi ya danne wanda aka fi ƙarfi, mai ƙarfi ya danne mai rauni. Haka malamai suka tafi a kansa. To da a ce kowanne zai zama shari'a, to duk wannan binciken nasu ya zama a banza. In ka duba babu tarjih sai kaga sun faɗi hanyoyin da ake tarjihi, wato rinjayar da wani akan wani da yawa, ga sunan barkatai. Abin nan Alhazimi annasikh wal mansukh ya faɗi wajen 50, Iraqi ya kai su wajen 100, Suyuɗi da ya zo a Tadribur Rawi ya kai su wajen 150. Duk hanyoyi ne, in ba nan ba to nan, in ba nan ba nan, dan dai a samu magana guda ɗaya ta yi rinjayi. To da a ce duk maganganun kowanne zai zama shari'a ne, to kaga duk ɓata lokaci ne. Sai a ce wannan ɗin da aka ce kaza shari'a ne, wannan ɗin ma da aka ce kaza shari'a ne, shine sai shikenan. Sai kamar yadda ake faɗa a ikhtilafut tanawwu. Ikhtilafut tanawwu kamar tahiya a cikin sallah ta zo da lafuzza daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace kai tahiya kai, saboda ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowace kuma ba inda ya ce in kai waccan bata yi ba. Da ya ce in kai waccan bata yi ba, to ya zama matsala. Yayi kuma ya ce bata yi ba. To amma dukkan su yayi wannan yayi wannan, kamar addu'o'i na buɗe sallah, azkarul istiftah ko adiyatul istiftah, wanda muke buɗe sallah sallolinmu na farilla da su, kaga sun zo daban-daban. Kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya ta zo da sigogi daban-daban. Wannan shine ake kira ikhtilafut tanawwu, saboda ɗaya baya kore ɗaya. Amma ka samu abubuwa guda biyu, ɗaya ya kore ɗaya, ɗaya ya tabbatar, ɗaya ya kore, ɗaya ya yi umarni, ɗaya ya yi hani, kaga zai zama akwai karo, ba za su haɗu ba. To irin wannan malamai suka ci to a bincika a ga wanne ya fi rinjaye. To ashe wannan bincike, inda a ce shari'a tana zuwa da irin wannan, to.
To da kaga zai zama binciken duk da suke ya zama a banza. Shi yasa babu rashin tunani da rashin hankali mutum ya ce ya karanta usulul fiqh amma kuma yana ganin dole abi magana guda ɗaya ita ce shari'a. Inda ya karanta usulul fiqh ya gane shi zai fi kowa yaƙar wannan maganar, domin zai fahimci cewa lalle shari'a ba za ta zo a haka ba. Ya nan kana ɗaga min hannu. Wato na daɗe ina tunani da zan shiga wannan maganar saboda tana da tsawo, tana da faɗi, akwai abubuwan da ya kamata a faɗa. To amma kuma na san mai ɗaga hannu yana nan jira zai ɗaga hannu. Saboda haka dalilinsa na biyar, Shatibi a cikin al-Muwafaqat yake cewa annahu shay'un la yutasawwar, abu ne da ba zai yi a fahimce shi a ƙwaƙwalwa ba, li'anna dalilain al-muta'aridain, domin dalilai guda biyu in suka ci karo da juna, idza qasadahuma ash-shari'u mathalan lam yatahassal maqsuduhu. Idan shari'a ta ce dukka tana neman abubuwan nan guda biyu, to maqasudin ta ba, muradin ta ba zai tabbata ba. Kamar yadda muka yi misali da tashi zauna, a ce mutum ne yake buƙatar kada tashi zauna a lokaci ɗaya, to kaga buƙatar sanin ba ta samu ba, dan ba za ka sa haɗa irin waɗannan abubuwa guda biyu a lokaci guda ba, baka tashin ba kuma baka zauna ɗin ba, to ya za ka yi kenan? To shine yake cewa li'annahu idza qala fi shay'il wahid if'al la taf'al, a cewa abu guda yi kakkayi, fala yumkin an yakuna al-mafhum minhu talab al-fi'l li qawlihi la taf'al. In an cewa abu ɗaya, abu guda if'al yi kaza kuma la taf'al kada ka yi, to ba zai yiwu ba zan abin da ake buƙata a wajenka shine if'al, ba zai yiwu ba tun daga ga la taf'al. Wala talaba tarkihi, kuma ba zai yiwu ba a ce ba a san kai ba, ba zai yiwu a ce la taf'al din ake so ba tun daga if'al ko fala yatahassalu lil mukallafi fahmu at-taklif. To kaga a nan bawa ba zai iya gane cewa to me ake buƙatar yake kenan. Fala yutasawwaru tawajjuhu ala hal, gaba ɗaya wannan abun ba zai yi fuskantar sa, ba za iya fahimtar sa ba. Yace to dalilai akan wannan suna da yawa waɗanda suke nuna cewa shari'a ba ta sassaɓawa, shari'a ƙauli ne guda ɗaya. Saboda haka shi wannan ƙaulin kana iya dace, ana iya samun kuma a samu mutum ya kauce masa saboda jahilci ko rashin sani, ko kuma saboda ganganci bai nemi sanin ba, ko kuma saboda san zuciya. Amma dai dole akwai mai akwai daidai, akwai kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran, wa idza ijtahada al-hakimu fa akhta'a falahu ajr. Idan mai yin hukunci yayi ƙoƙarin zaƙulo hukunci sai ya dace, annabi ya ce yana da lada biyu, ladan ƙoƙarinsa da ladan dacewar da yayi. Yace idan kuma yayi ƙoƙarin gano hukunci sai ya kuskure, annabi ya ce yana da lada ɗaya, shine ladan ƙoƙarin da yayi, kuskuren su kuma Allah zai yafe masa. Kaga a nan annabi ya tabbatar da cewa akwai as-sawab, akwai al-khata, akwai asaba, akwai akhta'a. Bai ce dukkanin su daidai suka yi ba. Saboda haka malamai suke cewa al-musibu wahid. Idan aka samu saɓani kauli 3, 4, 5, 10, ƙasa da haka, sama da haka, wanda yake dacewa da gaskiya ɗaya ne. Ba zai a ce dukkaninsu gaskiya ba ne. Kamar wanda zai ce duk mazhabar da ka ɗauka, duk wanda ka ɗauka kai abin da ta ci duk shi gaskiya ne. In ka ɗau wannan, in ka ɗau wannan, in ka ɗau wannan, dole in suka yi saɓani akwai inda gaskiyar take. Ba zai zama dukka wanda ya ce eh, wanda ya ce a'a, wanda ya ce dole kai abu a sallah, wanda ya ce in kai sallah ka ta ɓaci, kuma a ce duk shari'ar Allah ce. Shari'ar Allah ce a lokaci ɗaya ta ce in kai abu sallah ka ta ɓaci, in kai abu, ko shari'ar Allah ce a ce in kai ɗan Najeriya ne kai sallah ka ta, in ɗan Pakistan ya ta ɓaci. Ba shari'ar Allah ba ce wannan. Saboda haka za mu ga akwai maganganu na malamai da yawa da suka yi da limaman shari'a da limaman mazhabobin nan gaba ɗaya akan wannan fahimta suke. Babu wanda ya taɓa takaita gaskiya a cikin maganarsa shi kaɗai, babu shi. Babu la Abu Hanifa wala Malik wala Shafi'i wala Ahmad rahimahumullahu jami'an. Babu nassi ƙwaya ɗaya da zaka samu daga waɗannan malaman wanda ya ce abin da na faɗa shine gaskiya, wanda wani ya faɗa ba gaskiya ba ne, babu shi. Babu wani nassi ɗaya da zaka samu daga waɗannan malaman da zaka ji da ya ce da shi ni duk abin da na faɗa daidai ne, babu kuskure a ciki, ba na kuskure, babu shi. Saboda duk wanda yake babatunsa shirman banza yake ba tare da waɗannan bayan. Waɗannan bayan Allah sun riga sun wanke kansu, Wanda insha Allah wataƙila ko a karatu na gaba mu dan faɗi wasu abubuwa daga cikin maganganunsu domin ya zama na mun haska wannan matsala, saboda Allah subhanahu wataala ce fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqq bi izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Ya nuna cewa duk sanda aka samu saɓani to akwai gaskiya. Allah kuma yana zaɓar wanda ya ga dama ya dora shi akan wannan gaskiya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.